Bari mu leka ga fagen cinikan 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth da kuma ƙasar Ingila, wato Dominic Solanke mai shekara 26, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sha gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a rigirgen da suke yi don sayan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da kuma ƙasar Najeriya, wato Victor Osimhen ɗan shekara 25 a bazaran nan, a cewar jaridar Team Talk. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Thomas Tuchel, zai koma Ingila bayan ya bar ƙungiyar ta ƙasar Jamus a ƙarshen kakar wasanni, yayin da shi kuwa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Jurgen Klopp, ba zai mai gurbin Thomas Tuchel a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasanni, a cewar wakilinsa. Yayin da shi kuwa ɗan wasan gaban AC Milan da kuma ƙasar Faransa, wato Olivier Giroud mai shekara 37, an bayyana cewa wataƙila ya koma taka leda a gasar MLS ta ƙasar Amurka a ƙarshen kakar wasanni, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea aka bayyana cewa za ta saurari tayin da ake yi wa mai tsaron ragar Spaniya, wato Robert Sanchez mai shekara 26 a wannan bazarar, kuma wataƙila ƙungiyar ta mai gurbinsa, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba za ta ba da ɗan wasanta mai tsaron baya ba, wato Levi Colwill na shekara 20, wanda ke jan hankalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da kuma Liverpool, a cewar jaridar Standard. Yayin da shi kuwa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da kuma ƙasar Croatia, wato Luka Modric mai shekara 38, zai bar ƙungiyar a wannan bazarar, yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ittihad na son ɗauko ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da kuma Koriya ta Kudu, wato ɗan wasa Song mai shekara 31, da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da kuma ƙasar Masar, wato Muhammad Salah mai shekara 31 a wannan bazarar a kasuwar sayar da 'yan wasa, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da kuma Arsenal sun nuna sha'awar su a kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da kuma ƙasar Faransa, wato Mathys Tel nan shekara 18. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da kuma Newcastle na zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, wato James Garner mai shekara 22, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaban ta Liverpool na son ta sayi ɗan wasan tsakiya na ƙasar Brazil, wato Luis ɗan shekara 18, daga ƙungiyar da yake fafatawa, wato Palmeiras, a wannan bazarar, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da kuma Arsenal su ne a kan gaba wajen ɗauko ɗan wasan tsakiyar baya na Aberdeen, wato Lewis Carroll mai shekara 15 a kakar wasanni, a cewar jaridar Atlantic. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka ƙarshe shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah ko da kuma ta ku mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.